Rahmatullahi wa barakatuhu. Ga wanda suke bibiyan darussa na, a darasi na 46 a cikin Shama'ilun Nabi a masallacin Annur da ke Wuse 2 Abuja, akwai tambayoyi da na amsa. Na ƙarshe guda biyu ba su shiga cikin kaset ba. Bayan tashi a darasi, da dama suka yi ta zuwa wurina suna roƙon a maimaita amsa wannan tambaya saboda fa'idan ya game al'umma. Daga ciki akwai amini na Dr. Mahmud da ke National Hospital na nan Abuja. Wannan tambayoyi guda biyu ne. Tambaya ta farko da aka yi shine akan menene matsayin jefa ƙuri'a a irin wannan zamani namu bisa ga fatawar manya-manyan malamai. Na yi mamakin aiki da kalmar manya-manyan malamai, watakila na so a duba malaman da duk duniya ta amince da cewa malamai ne, mai suka ce a kai. Kula ga wannan, na ga fatawa ta manyan malamai a wurare da yawa. Daga ciki zan faɗi guda biyu. A na farko akwai cikin Liqa'atul Babil Maftuh, juz'i shafin 210. Malamai suka ce ana ara annal intikhabat wajiba. Daga cikinsu akwai Ibn Uthaymin rahimahullah, cewa muna fahimtar jefa ƙuri'a, a je a zaɓi shugaba na ƙware, ko a ƙauye ko a gari ko a ƙaramar hukuma ko a jiha ko a ƙasa, wajibi ne mutum ya je ba da gudumawarsa wajen jefa ƙuri'a. Suka ce yajibu an na'in man nara fihim khair, wajibi mu taimaka jama'ar da muka ga akwai alheri tare da su. Daga cikin malaman suka ce idan dukkan na ƙwarai suka ce ba za su je su yi zaɓe ba, to sai a bar na banza su wuce su yi zaɓe, su zaɓo kuma shugabanni gura gurbi su cutar da al'umma. Kula ga wannan, suka ce wajibi ne a je a jefa ƙuri'a. Don haka wanda zai jefa ƙuri'a kar ya kuskure jefa ƙuri'a kawai don za a bashi kuɗi ko don maslahar duniya. A'a, mu zaɓi shugabanni don su taimaka mana wajen neman lahira ta ɓangaren gyara mana duniyarmu. Wannan shine muhimmin abu. Amma duk wanda ya ce maka ka yi zaɓe kawai don duniya, don ka samu duniya, wallahi al'azim ya kaskantar da manufa na yin wannan, ko ba ita ce fatawar manyan malamai a duniya ba. Duba Liqa'atul Babil Maftuh. Haka Sheikh Funaisan ya ba da fatawa dogaro da aya ta 91 a cikin Suratu Hud da Allah ta'ala ya bayyana mana Annabi Shu'aibu ya samu kariya daga zaluncin mutanensa dalilin 'yan uwansa wanda suke mabiyansa addini sun shiga cikin system ɗin wancan zamani wanda shi baya ciki. Qur'ani ya ce qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa walaula rahatuka larajamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Dalilin 'yan uwansa sun shiga cikin system ɗin mabiyansa, Allah ta'ala ya kare Annabi Shu'aibu daga cutarwan shugabannin waɗancan zamani wanda ma ba su tare da shi. Kula ga wannan, malamai sun tafi akan ƙoƙarin mu ba da guduma wajen wannan shiga system, ko mu je mu yi haƙuri da zafin rana don mu zaɓi shugabanni adalai masu riƙon amana da gaskiya, wajibi ne akan kowa ya ba da gudumawarsa. Tambaya ta biyu ga wanda suka je darasin shine, menene daga cikin muhimman siffofin shugabanni da ya dace a zaɓa? Wannan tambaya tana da tsawo, amma zan kira siffofin da malamai suka yi ittifaki akan wajibi ne ga duk wanda zai shugabanci a ga yana da kwatantawa wajen mallakan wannan siffofi. Manyan siffofi akwai kaman guda uku. Na farko, duk wanda za a zaɓa ya zama shugaba dole ya zama an shaide shi da yana da kwatanta riƙon amana. Idan aka zaɓi shugaban da bai da riƙon amana, al'umma tana lalacewa. Na biyu, a zaɓi wanda ake ga yake kwatanta adalci. In aka zaɓi azzalumi, al'umma na lalacewa. Mu duba ko da cikin Ƙur'ani, Suratul Nisa aya ta 58, Allah kawo waɗannan sharuɗa guda biyu da yake ce mana inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Lalle Allah yana umurtan ku kuma da amanoni zuwa ga ma'abotansu. Jumhur na malaman tafsiri rahimahumullah suka ce wannan iya magana akan shugabanci ne. Dole shugabanci amma wanda yake da amana. Wannan yasa Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunnah wal Jama'a, saboda gudan zalunci da cin amana, idan shugaba yana da cin amana ko ruwan gidansa baya sha. Wannan yasa ya kaurace hatta shan ruwa saboda kada ya je ya sha ruwan haramun. To wannan shine yadda magabata suka kai makura irin Imamu Ahmad rahimahullah wajen kaucewa shugabannin da suke maciya amana. Na biyu, dole shugaba ya zama adali. Kamar mun san hadisin sab'atun yudhilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, daga ciki akwai imamun adilin, shugaba adali. Don haka wannan aya ta kira sharuɗa biyu. Sharaɗi na uku da ba makawa, dole a samu shugaba wanda yake mai gaskiya. Ƙur'ani ya ja hankalinmu akan siffar gaskiya na cewa duk mai gaskiya ku zama tare da shi. Mu duba cikin Suratul Tauba aya ta 119, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku jama'a da kai imani, ku yi takawa, ku zama tare da masu gaskiya. Allah ta'ala ya ce duk inda kake ka zama kana tare da mutum mai gaskiya, wannan shi zai baka rabautuwar duniya da lahira. Idan muka duba cikin Bible, the Book of Proverbs chapter 11 verse 3, Bible yake cewa the integrity of the upright guides them. Idan shugabanni ko mutane suna da nagarta, to wannan yakan taimaka musu su yi nasara a mulki, kuma Allah yana tallafa musu. Sai Bible ya ce, but the untruthful are destroyed by their duplicity. Amma shugabannin da suke ba su da riƙon amana ko ba su da gaskiya, to wannan yaudaran da suke yi shi yake lalata su, ba sa nasara a rayuwa. Ga duk ɗan Najeriya ya san irin shugaban da suke ƙarerai na ƙarya ba sa cikawa, kuma ya san waɗanda suke da gaskiya da adalci da riƙon amana. Ba sai an ce maka wani ba, kai da kanka kana da hankali, ka yi aiki da hankalinka. Idan aka kwatanta za a ga rana da duhu ba ɗaya suke ba a kowane ƙauye ko gari ko ƙasa. Allah ta'ala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.